Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wani irin shi'umin murmushi Kubra ta yi tare da tafa hannu ta ce, "Wow, gaskiya kin burge ni." Ƙarasowa ta har inda Kaltum ke tsaye ta ce, "Ni dama na san rana mai kamar ta yau za ta zo. Na san wannan lokacin zai zo, shi yasa na yi wa tufka hanci. Na yi maganin abin tun kafin ya zo ya fi ƙarfi na. Ba zan hana ki zaman aure ba, Kaltum. Ga ki ga gida, amma ki sani gidan Musbahu gidana ne, kuma ni kaɗai ce matar da zan haifa mishi 'ya'ya." Ƙarya kike yi wallahi. Kina zaune za ki ga yadda zan cika gidan Musbahu da 'ya'ya. Dan idan na fara zazzaga masa yara, sai na tabbatar na zazzage duk abin da ke mahaifata, sannan zan tsaya. Oho, saboda kin je kin juya mahaifa ba za ki sake haihuwa ba, shi yasa ni ma kike tunanin ni ma zan zauna ba zan haihu ba? To tun wurin idan ma mafarki kike yi, ki farka. Wata irin kafurar dariya Kubura ta fashe da ita har da su dafe ciki. Da mamaki Kaltum ke bin Kubura da ido, don a tunaninta idan ta gaya Kubura haka za ta haɗiye zuciya ta mutu. Amma sai ta ga saɓanin haka. Dariya Kubura ke yi ba ƙaƙƙauta har sai da Kaltum ta fara tsorata da dariya. Sai da Kubura ta yi dariyarta mai isar ta, sannan ta tsagaita ta ce, "Ke duk a bahagon tunaninki za ki haihu a gidan Musbahu? To wallahi kin makara. Don kuwa haihuwa ba a gidan Musbahu kaɗai ba. Haihuwa in dai ta ɗaukar ciki ne ki haifa, sai dai ki gani a TV ko ki ji labarai. Amma ba dai ke ki haihu ba. Ke saboda ma ki cire shakku, ina so ki je asibiti. Na tabbata likita zai gaya miki ni ɗin na tabbata likita zai gaya miki. Ni idan juya mahaifa ne, to ke babu ma mahaifar a cikinki. Kin kuwa san ana iya ɗaukan ciki da juyayyen mahaifa, amma har abada wacce ba ta da mahaifa ba za ta taɓa ɗaukan ciki ba. Idan kuma kin musa, za ki iya zuwa duk asibitin da kike ganin sun ƙware, za su tabbatar miki da hakan. Na kuma san gwaji baya ƙarya." Tana gama faɗar hakan ta ficewarta. Ƙarya kike yi wallahi, baki isa ba. Haihuwa kuma kamar na yi na gama, aikin banza kawai. Ta ja wani dogon tsaki. Haka Kaltun ta yi ta bambami tana masifa. A daren ranar, bayan Kaltun ta gama da Kubura, sai da suka yi hayaniya da Lubabatu a sashin Daji. Duk wani haushin Kubura sai da Kaltun ta sauke shi akan Lubabatu. Dan ma dai Lubabatu ba kanwar lasa ba ce. Faɗa suka yi sosai akan Kaltun ta ce ita za ta karɓi girki a daren ranar. Lubabatu kuma ta nuna san bata san wannan zance ba. Ƙarshe faɗan har sai da ya kai su da hadda doke-doke, kowacce ta fitarwa da 'yar uwarta jini. Wanda suke faɗan ma akan shi, shi baya ta tasu, dan ko kwana bai yi a gidan ba. Wannan abu ba ƙaramin ƙara baƙanta musu rayuwa ya yi ba. Asubar farko kowaccensu ta kwashi tarkacenta ta koma sashinta cike da haushin 'yar uwarta. Har tsawon sati ɗaya Daɗi bai sake waiwayo gidan shi ba, amma duk wani abin da ke wakana yana samun labari ta hanyar Suzy. Ranar wata safiyar Asabar da ta Zaidu ya kira Hajar akan yana so ya zo su gaisa ya kuma sake duba jikin Hasina. Hajar bata musa masa ba, ta yi masa kwatance don a tunaninta ko bai san gidan ba ne. Da yamma bayan sallar la'asar sai ga kiran da Zaidu ya shaida mata cewar ya zo, yana bakin gate. Hajar ta yi mamaki sosai yadda aka yi ya gane gidan. Duk da unguwar ba ɓoyayyiyar unguwa ba ce a garin Sokoto. Hijabin da ta saka har ƙasa ta ja hannun Auta ta raka ta. Dr. Zaidu na ganin ta ya sakar mata wani murmushi mai ɗauke da ma'anoni iri daban-daban. Ita ma Hajar ɗin ta maida mishi martani. A haka har ta ƙarasa bakin motar shi. Sallama ta yi masa cikin muryarta mai daɗin sauraro, shi ma ya amsa cike da shauƙi. "Sannu da zuwa, Dakta," Hajar ta faɗa fuska a sake. Dakta Zaidu ƙara faɗaɗa fara'ar da ke ɗauke a fuskar shi ya tare da amsa mata. Hajar ta ce, "Ya aka yi ka gane gidan, ko dama ka san gidan ne?" Murmushi da ta Zaidu ya tare da cewa, "A'a, ban san gidan ba, kawai dai kin san garin masoyi baya nisa ne. Bugun zuciyarki na biyu shine ta min iso har zuwa wajenki." Dariya Hajar ta tare da cewa, "Kai dai baka rabo da abun dariya." Ta ci gaba da cewa, "Ba za ka shiga ciki ba ne ka tsaya a waje?"
A'a, ai nan ma yayi, asibiti zan je, ana kira na akwai aiki. Shine na ce bari in biyo mu gaisa, cewar Dr. Zaidu. Hajar ta ce gaskiya ka kyauta, mun gode sosai. Dr. Zaidu ya ce haba, sai ka ce wani abu, ya jikin Hasina? Fatan ta samu sauƙi sosai kuma kuna kula da shan maganinta akan lokaci ko? Hajar ta ce jiki alhamdulillah, magani kuma tana sha akan lokaci. Dakta ya ce masha Allah, hakan na da kyau, ki gaishe mun da ita da kyau. Za ta ji, Hajar ta bashi amsa. Daga haka suka yi sallama ya wuce, ita kuma ta koma ciki. Duk wani motsi nasu Daddy da ke gefe cikin wata mota mai baƙin gilashi yana kallon su, wanda ba a iya hango wanda ke ciki sai dai na ciki ya ga na waje. Zuciyar Daddy har wata tafasa take saboda wani irin kishin Hajar da ke fusgar shi. A gefe ɗaya kuma wani irin haushin Dakta yake ji kamar musamman lokacin da ya ga Hajar na masa murmushi. Ji ya kamar ya bi ta kansu da mota ya taka su ko ya rage jin raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyar shi. Kanshi ya haɗa da sitiyarin motar, ya daɗe a haka, a hankali ya fara samun nutsuwa. Hankalin shi ya dawo jikin shi kafin ya ƙarasa cikin gidan. A ɓangaren Kaltun kuwa, tun lokacin da Kubra ta gaya mata cewar babu mahaifa a jikinta, ta kasa samun nutsuwa. Ko rufe ido ta yi, maganganun Kubra ne kaɗai ke yi mata yawo a ƙwaƙwalwarta. Gabaki ɗaya ta kasa samun nutsuwarta, gashi ba ta da wanda za ta kira ya ba ta shawara. Sai a lokacin ta tuno da rabon da ta kira mahaifiyarta har ta manta, kuma ta sha ganin kiranta a watannin da suka wuce, amma bata ɗauka ba. Ƙarshe ma sai dai ta katse kiran. Ba don komai ba sai don ganin da take yi kamar ta samu duniya a hannunta. Jin daɗin duniya ya sa ta manta da komai da kuma kowa nata. Ba ta sauraron kowa. Ba ta da lokacin kowa kuma sha'anin gabanta kawai take yi da sharholiya. Sai yanzu take da na sanin duk abubuwan da suka faru a baya. Daga ƙarshe ta yanke shawarar ta je asibiti wajen ƙwararren likita ko za ta cire shakkun da ke cikin zuciyarta, domin ta fi kowa sanin wace ce Kubura da kuma shu'umancinta. Ta san Kubura tantiriyar gaske ce matakin farko, babu abin da ba za ta iya aikatawa ba don ta cimma burinta. Da wannan shawarar Kaltun ta yanke cewa za ta je asibiti, duk da ba wai ta yarda da kalaman Kubura ba ne. Ta san daren tana da lafiyarta ba yanda za a yi a ce an cire mata mahaifa ba tare da saninta ba. Washe gari da safe Kaltun ta shirya ta je asibiti. Kusan asibiti uku tana zuwa amma sakamako iri ɗaya ne, shine ba za ta taɓa haihuwa ba. Saboda babu mahaifar da ɗa zai iya kwanciya a cikinta balle har ta haife shi. Daga baya ma suka gano cewa ta taɓa samun ciki ta cire. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaurewa Kaltun kai. Duk da irin jawaban da ta samu daga wurin likitoci daban-daban, hakan bai sa ta gama gamsuwa ba. Haka ta yi ta yawo duk wani asibiti da ta ji an ce sun ƙware wurin duba mata. Sai Kaltun ta je, amma maganar ɗaya ce ba ta canza ba. Wannan al'amari ba ƙaramin tayarwa Kaltun ya hankali ba. Ta ci kuka kamar ba gobe, idanuwanta kamar za su faɗo ƙasa don tsabar kukan da ta darza. Tana dawowa gida sashinta ta wuce ta fara watsi da duk wani abin da ya zo gabanta. Tana kuka tana faɗin, mene miki haka Kubura? Wane irin laifi ne miki da zaki min wannan sakayya? Kubura, kin cuce ni, kin cuce ni, ba zan taɓa yafe miki ba. Ko da zan tafi da zani ɗaya sai na ga bayanki, sai na ɗau fansa a kanki. Idan kuwa kika ga ban zama ajalinki ba, to lalle ni ba 'yar halak ba ce. Haka Kaltun ta ta sumbatu iri-iri, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta fita hayyacinta. Idan ka ganta jiya ka ganta a yanzu, ba za ka taɓa cewa Kaltun ɗin da ka sani ba ce. Wayarta ta ɗauka ta kira mahaifiyarta ko za ta ji daɗi a ranta. Sai da ta kira ya kusa yankewa sannan Hajiya Kairi ta ɗauka. Wani matsiyacin kuka Kaltun ta fashe da shi tana faɗin, Hajiya Kubura ta cuce ni. Kubura ta yi min kisan zaune, ta gama da rayuwata. Hajiya Kairi ta ce wai me Kuburan ta yi miki? Kaltun na kuka ta zayyana wa mahaifiyarta duk abin da ya faru. A mamakin Kaltun sai ji ta yi Hajiya Kairi ta fashe da dariya tare da cewa ba ki ga komai ba Kaltun wallahi. So ne a ce Kuburan ma kashe ki tai gaba ɗaya kowa ma ya huta. Mutuniyar banza kawai. Hajiya Kairi na gama faɗar haka ta ja wani dogon tsaki tare da yanke kiran. Wani irin ihu Kaltun ta cike da tashin hankali ta jifa da wayar hannunta.
Sai da wayar ta fashe a lokaci ɗaya ta sake fashewa da wani marayan kuka. Haka ta kwana a zaune tana aikin abu ɗaya. Can cikin dare ta fara jiyo hayaniya sama-sama kamar dai ba za ta fito ba. Don abin da ya ishe ta ya ishe ta. Sai kuma ta ji hayaniyar ta yi yawa, don haka ta leƙo ta ga me ke faruwa. Wuta ce ke tashi daga sashin Daɗi. Dukkan ma'aikatan gidan sun taru a wajen suna ta aikin kashe wutar, amma wutar kamar daɗa huruwa take yi. Lubabatu sai ihu take tana kururuwa. Wannan ne ya ƙara janyo hankalin mutane da dama zuwa wurin. Dadi baya nan. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ne ya kira shi a waya ya sanar mishi da abin da ke faruwa. Cikin mintuna da ba su gaza 5 ba zuwa 10 sai gashi. Kubura ma ba ta nan, sai su Hajar ne da ba su san wainar da ake toyawa ba. Ƙaran motar kashe wuta ne ya sa suka leƙo suka ga abin da ke faruwa. Cikin tsananin tashin hankali suka ƙarasa wajen. Mutane sai rirriƙe Daɗi suke yi da yake ta faman ihu. Yana, "Dukiyata, jama'a ku taimake ni, duk wani abin da na mallaka yana ciki, ku taimake ni." Haka aka yi ta riƙe shi. A cikin masu riƙon shi har da Hajar da ke ta aikin kuka. Don rashin imaninka idan ka ga Daɗi a wannan ranar dole ka tausaya masa. A haka yana ji yana gani komai ya ƙone ƙurmus. Sai wuraren asuba aka yi nasarar kashe wutar. Lokacin komai na sashin Daɗi ya riga ya koma gawayi. Hakika wannan lamari na gobara ba ƙaramin rikita Daɗi da duk wani masoyin shi yayi ba fiye da yadda mai karatu ke tunani. Wannan na nufin duk wata wahala da Daɗi ya sha sama da shekaru aru-aru ya tafi a banza. Dukiyar da ya daɗe yana tara yau rana ɗaya ta ƙone ƙurmus. Kama daga kan takardun manyan gidajen shi, takardun manyan filayen shi, takardun kamfanonin shi, kai har da kwantiragin shi, komai ya ƙone. Lalle dole Daɗi ya shiga ruɗani da tashin hankali mara misaltuwa. Domin kuwa karayar arziki babban masifa ce, wadda ya zo mana a hadisi ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tausaya duk wanda karayar arziki ta same shi. Tun a washe garin ranar da abin ya faru Alhaji Jamil ya samu labari, don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zuwa ya yi wa Daɗi jaje. Nan da nan gari ya ɗauka kasancewar Daɗi babban mutum ne. Nan fa ƙananan maganganu suka dinga tashi. Wasu su ce asiri aka yi wa Daɗi saboda ɗaukakar shi da Allah ya yi. Wasu kuma su ce da sa hannun abokan kasuwancin shi. Kai wasu ma cewa suka yi da sa hannun uwar gidan shi, wato Kubura. Haka dai maganganu suka yi ta yawo lungu da saƙo. Har tsawon sati 2 da faruwa abin mutane suna kai kawo a gidan Daɗi wajen yi mishi jaje. Yayin da matakan tsaro suka ba da ƙaimi wajen tuhumar duk wani wanda aka san abokin hamayyar Daɗi ne. Daga ƙarshe Daɗi ya ce ya fawwala wa Allah komai nashi, saboda haka a dakatar da binciken da ake yi don kar a ɗau haƙƙin mutane da dama. Wata ɗaya da faruwar wannan ibtila'i wata masifar ta sake tunkarowa. Don kuwa Kaltun na nan akan bakanta na ganin ta ɗau fansa akan abin da Kubura ta yi mata. Wata rana Hajar, Suzy da Auta sun fita tare da Daɗi an je kai Hajar asibiti. Kasancewar ba ta jin daɗi. Hasina kuma tana gida tana bacci. Ko da suka tafi ganin hakan ma yasa ba su tashe ta ba suka yi tafiyarsu. Don ba daɗewa za su yi ba. Bayani Hajar ta wa likita akan duk abubuwan da take ji, ya ba su gwaji na fitsari da na jini. Bayan an yi aka ce su dawo gobe don karɓar sakamako. Daga haka suka juyo suka dawo gida. A gadin Daji ya tsaya tare da Auta. Hajar ta ce bari ta ƙarasa ciki ta kwanta don wani jiri take ji. Tare da Suzy suka ƙarasa. Duk wani motsi nasu akan idon Kaltum suke yin shi. Sai da ta tabbatar ta ga shigar su sannan ta bi bayan su. A tunaninta ko Suzy da Hasina ne, dan bata ma san da Hajar a gidan ba. Kaltum ce ta fito ta nufi sashen Kubura. Sai da ta tabbatar ta kulle duk wata ƙofa da windo na ciki da na waje sannan ta haura sama, inda ta tabbatar za ta samu Kubura. A kwance ta samu Kubura ta jingina da kujera, idanuwanta a limshe. Ƙarar sauti na tashi a hankali. A gefe kuma ga lemo mai sanyi a kofin gilas da alama ta gama sha ne ta ajiye. Jin kamar alamun tsayuwar mutum a kanta ya sa ta buɗe idanuwanta. A hankali ta sauke su a kan Kaltun da ke tsaye tana ƙare mata kallon tsaf. Tashi zaune Kubura ta.
Kafin ta ce, "Sannu da zuwa, sai kuma kika tsaya a tsaye sai ka ce wata baƙuwa. Ki zauna mana," ta faɗa tana nuna mata wurin zama. Kaltun da idanuwanta suka cika da hawaye ta ce, "Kubura, ba zama ne ya kawo ni ba. Ina so ki gaya min ta yanda kika saka aka cire min mahaifa da kuma lokacin da aka yi ban sani ba. Dan na san ba ke ce za ki yi da kanki ba, sakawa kika yi aka yi." Wani irin guntun murmushi Kubura ta yi tare da cewa, "Na fuskanci kin ɗauka da zafi, amma ga wannan ki sha ko za ki ji sanyi a ranki." Ta ƙarasa maganar tare da miƙa mata ragowar lemon da ke kofin kusa da ita. Kau da kai Kaltun ta yi gefe tare da cewa, "Ba na buƙata, ki amsa min tambaya ta kawai." Baki Kubura ta taɓe tare da cewa, "Gaggawar me kike yi haka? Ki kwantar da hankalinki mana. Har ɗakin ki zan zo in gaya miki yadda komai ya wakana." Kaltun, ban so tsiya ta haɗa mu. Ke kika ji a kanki. Dan na ji lokacin da kike waya da wata ƙawarki a ƙasar Germany, idan har kika samu dawa za ki kawar da ni. Ni ko sai na ga duk zaman amanar da nake da ke, ashe ke ba da zuciya ɗaya kike zama da ni ba. Daga wannan lokaci na shirya komai da wata ƙawata da ke aiki a babban asibitin Germany. Na baki wata ƙwaya mai ƙarfi kika sha don in ɗauke miki hankali. Na kuma yi nasara, ƙwayar ta yi miki cikin sauƙi. Na ɗauke ki cikin motata na kai ki asibiti, na kuma faɗa musu yadda nake so a yi. Cikin minti 30 aka yi komai aka gama. Satin mu ɗaya a asibiti ba tare da kin sani ba sakamakon allurori da ake miki masu ƙarfin gaske. Kin ji yadda na tsara komai. Ni Kubura kuma kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha da ni, bana yafe duk wanda na yadda da shi yake ƙoƙarin cin amana ta. Idan akwai wanda ya kamata in ɗaga wa ƙafa, bai wuce Hajiya Fati ba, na san kin san yadda take a wurina. Amma ta ci amana ta, yanzu haka na tura wa mijinta da bidiyon iskancin da ta yi da babban aminin shi. Da duk wani shiri da suke yi na ganin sun raba shi da kujerar da yake kai ta sarauta. Na tabbata komai ya dagule mata kawo zuwa yanzu. Idan wannan ne ya kawo ki, za ki iya tafiya. Kubura ta faɗa tare da ɗaukar kofin lemonta ta kai bakinta. Da sauri ta janye kofin lemon daga bakinta tare da shakar iskar da ta tabbatar da ƙamshin da take ji. "Wannan kamar warin gas nake ji," Kubura ta faɗa tare da waigawa. Kaltun da ke hawaye ta ce, "Ba wai ba ne warin gas kike ji, idan kin san me zaki aikata to baki san me za a aikata miki ba, Kubura. Faɗan wasa shi ake yi wa matsaya, amma faɗan gaske kuwa kwana ake yi ana yi. Ni Kaltun jijjirar ɗan tsako ce mai kwarjini a idon ɗan agulla. Gonar sama mai wuyar kai taki, tabbas kin samu nasara a karo na farko. Amma ina mai baki albishir da cewa kin yi na farko kuma kin yi na ƙarshe. Ni kaɗai kika yi wa, amma daga ke har 'ya'yanki da kike magana a kansu, wannan ita ce ranar ku ta ƙarshe a duniya." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.